Hakika lamarin dai a jamhuriyar Nijar sai dai hamdala da godiya ga lillahi subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Kamar yadda kuke gani, Allah ya nuna mana cikar shekara guda na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani da karɓar mulki. Wannan dai wasu shagulgula ne da aka shirya gabatarwa domin wannan gudanar da wannan biki na cika shekara guda, inda aka shirya al'amuran dai domin gudanar da bikin al'adu a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani dai, rahotanni da bayanai akan bikin cika shekara gudan nan dai a yanzu haka su muka shirya muku, za ku ji kuma za ku gani, kuma al'amarin zai ƙawatar da ku, domin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani shi ma ya samu damar halartar wannan taro da aka gudanar. Abin sha'awa, abin burgewa, al'ummar jamhuriyar Nijar na ta da fifi tare da taya murna dangane da wannan jagoranci na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, tare da fatan alkhairi da fatan nasarori, domin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani shugaba ne adali, mai tausayi, mai kuma ƙoƙarin kamanta gaskiya a cikin jagorancinsa. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa masa, ya sa wasu shekarun masu zuwa da kwanakin da suka rage akan mulkin ya sa su zamo na baya, su zamo na gaba sun fi na baya kyau da armashi. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kama masa ta inda ba a zato ba a tsammani. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken labarin da muke ɗauke da su, musamman ma dangane da wannan cika shekara guda da aka gudanar da bikin shagulgula a jamhuriyar Nijar. Sai dai kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Juma'atu babbar rana, ranar haɗuwar jama'a musulmi cikin rahama da alheri. Juma'a rana mai albarka. Ranar Juma'ar jiya 26 ga watan Yuli na shekara ta 2024 ta yi daidai ne da ranar cikon shekara ɗaya cif na jagorancin ƙasar nan da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ke yi, biyo bayan juyin mulkin da jami'an tsaron ƙasar nan suka yi tun a ranar 26 ga watan Yulin bara. A wannan rana dai an shirya waɗansu shagulgula da za su ɗauki tsawon mako ɗaya su kutum domin raya al'adun Nijar. Shagulgulan da suka samu halartar tawagogin ƙasashe aminan Nijar, ire-iren su Burkina Faso da kuma Mali. Taken da aka riƙe na wannan biki shine son ƙasa da kuma nuna mata ƙamna. A filin wasan ƙwallon ƙafa na nan babban birnin Yamai ne aka gudanar da shagulgullan a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya shigo a filin tare da tawagarsa cikin karamci da murna da tafi da Alasan barka daga ɗimbin 'yan ƙasa da suka karɓi wannan kira.
Voilà. C'est de ce de l'État, le général de brigade Abdourahamane Tiani, pour la sauvegarde du Niger et la dignité de son peuple. Voilà, merci. Zancen ƙasa! Labu Sanni! Zancen ƙasa! CNSP! CNSP!
Daga nan sai aka rera taken ƙasa kafin a saurari jawabin gwamnan jihar Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, wanda ya soma da godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya gwada ma Nijar wannan muhimmiyar rana ta samun cikakken 'yancin kanta shekara ɗaya sukutum bayan da jami'an tsaron ƙasar nan suka tashi tsaye tsayin daka domin ceton ƙasar nan da kuma ba ta sabon lumfashi. A cikin bayanin nasa, gwamnan jihar Yamai ya yi bayanin irin gugurmayar da aka sha tsawon shekara ɗaya sukutum kafin a samu wannan nasara ta yau. Duk da karan tsayen da ƙungiyoyi da kuma ƙasashen duniya suka ma ƙasar mu Nijar tare da toshe mata duk wata hanya ta ci gaba, wai dan ɗai suna son su mirɗe wuyan Nijar da al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya, a danne su ala tilas har sai an dawo da su a ƙarƙashin ƙangin bautar ƙasashen Turai.
To Nijar a yau ta riga ta fidda suhe a wuta, in ji gwamnan jihar Yamai, duk da takunkuman da aka kargama mata. Gwamnan ya ci gaba da cewa godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bamu ƙwarin gwiwa mu al'ummar Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa, har muka ga bayan maƙiyanmu baki ɗaya, kuma muna fatan wannan tafiya ta miƙe har abadin abada, in shi gwamnan jihar Yamai Asman Abdu Haruna. Daga nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sake tunatar ma 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya na cikin gida da na ƙetare irin faɗika tashin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma gwamnatinta suka shayi tsawon shekara ɗaya tare da goyon bayan illahirin 'yan ƙasar Nijar na cikin gida da kuma na waje, har aka samu aka cimma wannan babban matsayi wanda yau Nijar take tinƙaho da shi a sahun ƙasashen duniya. Bayan waɗannan jawabai ne shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya buga tambarin sanarwa ga illahirin duniya baki ɗaya cewa da yau Nijar ta samu babban matsayi. Nijar tana da cikakken 'yanci, 'yanci wanda zai bata damar taka rawar gani a cikin wannan zamani.
Thank you.
Wannan buga tambari dai shine ya bada odar soma waɗannan wasanni na raya al'adun ƙasar Nijar waɗanda za a kwashe mako ɗaya sukutum ana gudanar da su a cikin annashuwa, farin ciki da kuma murna domin zafafa kishin ƙasa a zukatan 'yan Nijar da son ƙasa da kuma ƙamnarta da ma sadaukar da kai ga ƙasa domin ci gaban ƙasa kamar yadda yake shaƙe a zukatan magabatan Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.
Duk wanda muke da shi, Allah ya ji kansu, amin.
Shagulgulan zagowar cikon shekara ɗaya na Majalisar Sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP a kan karagar mulki an soma su ne a departament ɗin wato Mirriah tare da wata tafiyar jerin gwano inda aka ɗauka tun daga ofishin prefecture wato na Mirriah har zuwa babban masallaci da ke fadar wato chef de canton na Mirriah. Wannan jerin gwano ya kasance a ƙarƙashin jagorancin prefect ta departament ɗin Mirriah wato Kapitan Ramatu Abdullahi da kusoshin wato ma'aikata na departament ɗin da na komin da wakilai na sandika-sandika da wakilai na ƙungiyoyin farar hula da wakilai na ƙungiyoyi na ɗiya mata da kuma na matasa na wannan departament ta Mirriah. Kusan a ce ba a bar kowa ba albarkacin wato wannan sallah. In ji prefect ta departament ɗin Mirriah, cikon shekara ɗaya lalle dole ne a shirya irin waɗannan shagugula dangance da irin rawar da majalisar sojoji ta taka don neman ci gaban ƙasar nan tamu a kan fannoni daban-daban. Bayan haka aka ɗunguma aka nufi wannan babban masallaci inda al'umma suka yi wato sallah, kana kuma aka yi karatun Alkur'ani mai girma. Wannan kuwa tare da haɗin gwiwar limamai da alƙalai na wannan babbar fada ta masarautar wato Mirriah. Bayan haka prefect ta departament ɗin Mirriah ta yi unhwani da wannan dama, Kapitan Ramatu Abdullahi, domin gaisuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, gaisuwar al'ummar departament ɗin Mirriah ga baki ɗaya saboda irin ɗimbin ƙoƙarin da suka saka tsawon shekarar nan guda don shibka ayyuka na alheri daban-daban wanda ya sa yau tubarkalla al'umma suka gani a ƙasa. Prefect ta departament ɗin Mirriah Kapitan Ramatu Abdullahi ta yi kuma unhwani da wannan dama domin maimaita irin wannan godiya da sunan magabatan ƙasarmu zuwa ga al'ummar departament ɗin Mirriah gabaki ɗaya waɗanda dare da rana ke tsaye tsayin daka domin kawo tasu gudunmuwa zuwa ga CNSP, zuwa ga shugaban ƙasa tsawon shekarar nan guda tubarkalla ta hanyar ayyuka daban-daban da wato addu'o'i da dai abin da ya shafi wato alkunutu. Duka al'ummar departament ɗin Mirriah a tsaye suke tsayin daka kusan majalisar sojoji domin samun ci gaba wato mai ɗorewa. Mu sanar da kuwa ƙarshe waɗannan shagugula na zagowar cikon shekara guda da majalisar sojoji CNSP kankan karagar mulki wato a ƙasar nan tamu sun kammala a departament ɗin Mirriah ta hanyar wani wasan ƙwallon kafa wanda aka shirya tsakankanin wato jama'an tsaro da kuma ƙungiyoyin wato horar hula, abin da ya ƙayatar jama'a ƙwarai da gaske albarkacin wato waɗannan shagugula.
A nan Arlit cikin jihar Agadez an gudanar da shagulgulan murnar cikon shekara ɗaya da kasancewar majalisar CNSP ta ceton ƙasar Nijar akan karagar mulkin ƙasar nan.
An kuma gudanar da zaman taron karatun Alkur'ani ne a masallacin Juma'a na garin Arlit, sannan tawagar ta miƙe zuwa masallacin Juma'a na garin Cominak, inda a can aka hada da salloli da kunuti domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Nijar kyaukyawan jagoranci cikin fafatakar da take yi na neman cikakken 'yancin kanta.
Mun sani ke malamai suna kokowa, wadda muke kokowa bisa terrain da bindigogi, su ma suna kokowa, ba su kwana ba su da. A sunan Président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, ina ma kowa godiya. Allah ya biya ku da kokowa da kuke yi, kuma ka ku gaji bisanta. Ina ma duk wanda ya kawo comité de soutien, comité de sage, duk dai wanda Allah ya ba izini ya kawo bakin contribution kinshi na bisa wanga organisation ta sallah ga shekara ta ɗaya, duk muna mishi godiya a sunan Président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Abunda zan ce muku, kuna tare da mu, kuna kokowa, kakku saya, kakku gaji, kokowa yanzu ce ta faru.
Na CNSP mun haɗu a wannan wuri mai albarka domin mu yi addu'o'i bisa ga ƙasarmu. Nan da shekara guda da suka wuce mun fuskanci barazana iri-iri, amma Allah da ikon shi tun ranar farko har zuwa yau ba a shagala ba da addu'o'i. Duka masallatayya na ƙasa, na hamsa salawatu da na juma'a, an yi iya ƙoƙari an zame kullum dare da rana ana roƙon Allah. Alhamdulillah, shi duka wanda ya roƙi Allah ya kai kukan shi da Allah, to insha Allah kuka wannan ba zai taɓe ba. Allah ya kama mana duk abin da ake, ba dan addu'o'in da ake ba da watakila ba haka bane. To muna roƙon Allah yanda ya kare mu, ya sauko mana kariyar shi a cikin ƙasar mu, ya ci gaba da kare mu. Addu'o'in da muke yi dare da rana, Allah ya karɓa mana su. Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya kare jami'an tsaron mu, duka makiya wanda suke na ciki da nan waje, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Yanda kuma aka bara sako ne na imam, duka a shagala, duka masalatayya na juma'a har na hamsa salawat, a ci gaba da wannan addu'o'in, a ci gaba da roƙon Allah. Mun ga sosai sosai sakamakon shi, mun ga biyan bukata, tunda lalle zan maimaita, ba da roƙon Allah nan ba da watakila ba haka ba mutane suka so. To Allah ya ƙarfi, Allah ya kare mu, Allah ya sauko mana rahama shi, Allah ya sauko mana kariyar shi, Allah sa ƙasar mu ta bunƙasa. Abubuwan da muke gani wanda ba mu iya ba, wanda ba mu da ƙarfin su, Allah mana maganin su.
Allahumma amin ya rabbul alamina. Mai sauraro, kamar yadda ka saurara dai, shagulgula ne wanda a cikin wannan juma'a da ta zo, wacce ta yi daidai da cika shekara guda da kama mulkin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a ƙasar jamhuriyar Nijar, aka fara gudanar da bukunkuna kamar yadda kuka gani dai a yanzu haka. Ana fatan za a yi sati guda ana wannan shagulgula domin nuna farin ciki da murna bisa wannan cika shekara guda da aka yi a cikin 'yanci, da kuma nuna goyon baya da al'umma suke ta yi akan wannan gwamnati, da ma ita ma gwamnatin yadda ta jajirce akan talakawa da al'ummar ƙasa, domin zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Kamar yadda kuka gani dai, al'umma na ta dafifi wajen taya murna tare da addu'o'i na musamman, inda aka gudanar da karatuttukan Alkur'ani da alkunutu da ma salloli domin Allah ya ci gaba da dafa wannan gwamnati, ya sa shekara ɗayan da aka yi a bayan nan na gaban su fi wannan kyau da armashi. Kamar yadda dai kuka gani dai a baya, rahotanni da labaran da suka bayyana wa al'umma a jamhuriyar Nijar dai, al'umma na cikin farin ciki tare da san barka bisa wannan jagoranci na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Tabbas zakaran da Allah ya nufa da cara dole sai ya yi, ko ana ha maza ha mata, ko mu ce ko ana muzuru ana shaho, sai wannan carar.
To Ilahu Jalla mai duka ya tsaya wa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, ya ba shi iko da damar yin wannan cara, kamar yadda 'yan gwazai 'yan gaza gani suka so su kawo ƙarshen sa, amma dai Allah bai nufa ba. Sai gashi a yanzu haka tinkis tinkis har an tafi shekara guda ana murna ana farin ciki bisa wannan al'amari. To da wannan muke fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani tare da jagororinsa da kuma makarraban cikin gwamnatin. Al'ummar jamhuriyar Nijar, a ci gaba da addu'o'i da kuma salloli domin ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya tare da haɗin kai kafatanin ɗan kwacakaf ɗin ilahirin al'umma, maza da mata, yara da manya, tsoho da yaro, a ci gaba da haɗa kai tare da addu'o'i domin Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wannan gwamnati ta CNSP, gwamnati ta CNSP. Allah ya iya mana, yi mana jagora. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu na yau, sai dai mi fatan Allah ya mana gamdakatar ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kama ma jamhuriyar Nijar bisa wannan jagoranci da Allah ya ba wa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.